على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau ya kenan? Yau 30 ko? Na maka fahimta. Yau 30 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
Muna dai cikin Suratul Shu'ara, aya 217, inda Allah ta'ala yake ba wa manzon Allah umarni da duk waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tawakkal, ka jingina, ala al-azizir rahim, bisa buwayayye, babu wani abu da ya fi ƙarfinsa. Arrahimi, mai jin ƙai, mai tausayi. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake kallon ka yayin da duk kake tsayuwa da ibada, kake tsayuwa da ayyukan alkhairi, yana kallon ka. Wanda an ba wa Annabi Muhammadu umarni, an ba wa mabiyin Annabi Muhammadu umarni. Ko nan aka tsaya a ce lokacin da kake tsaye kana ƙiyamun laili, to Allah ya raka. Kai abin da ake neman ka ya zan ka annaka tara. Idan wannan bai samu ba, to ka ɗauka fa huwa ya raka, don yana kallon ka yayin da kake tsaye ɗin nan, kake neman yardarsa da wannan tsayuwar. Ita wannan tsayuwar kanta ana neman yardan Allah da ita. Ka tsaya awa, awa 2, minti 5, minti 10. Wannan tsayuwar ne tsayuwa ce ta ibada, ba tsayuwa ce ta azaba ba. Ana biyan mutum har wannan tsayuwar. Ita tsayuwar har ba ku ji ana roƙo ba, Allahumma taqabbal qiyamana. Qiyamu ɗin kansa. Sai dai subhanallah. Allah ka gafarta mana. Muna da matasa wanda za ka ga in suna tsaye ɗin nan, malam, wasa suke. Tsaye wannan da kake tsaye, mata wasu, ba duka ba, wanda za ka ga wasu haƙoƙa suke.
Manya ma. Kaga ka lura ko da misali a ce ana cikin sallah, ka ɗauko hansu ka danna ka ga ƙarfe nawa ne ka mayar. Ko kana tunanin a gaban wa kake? A gaban Allah fa kake. Tsayuwar kanta kana gaban Allah. Zuciyarka a ce ana cikin sallah nan sai ka tsungule wannan, ka tsungule wannan. Ka duba fa ka gani, a gaban Allah fa kake tsaye. Allah nan da gaske ne. A cikin sallan nan ana tsaye, la'alla za ka ga ana du'a'i. In an kasa masu amin, to la'alla uku, kashi ɗaya izgilanci suke. Sai dai kalmar da na ba su ta yi nauyi, ba izgilanci ne ba gaskiya. Akwai ƙuruciya. Sai dai mutum ya balaga, ƙuruciya ai ba hauka ne ba. Bai kamata ba, duk da dai daman na son yi magana yau. Malamai, ɗalibai, an suka zama haka, don Allah ya kamata ku je ku yi karatun itikafi. Ku san abin da za ku koya wa ɗaliban ku itikafi. Saboda yaran nan da gaske suke, Allah suke neman yarda da itikafinsu. Amma ba su san shi. Manyan ma ba su san shi ba. Allah kiyaye. An samu faɗaka ne ta hannun jahilai a addini. Shi yasa addinin aka koyi shi a karkace. A karkace aka koyi shi. Tunda asali za ka iska yi farko farko ana itikafi, an san itikafi ibada ce mai girma, amma ba fa yi ba. Matasa daga makarantu, ƙungiyar makarantu na maza ɗin nan sai suka ga to ai tun da akwai itikafi na ya kamata mu yi shi. Sai suka shige shi da jahilci. Za a samu samari, wasu 'yan jami'a, wasu 'yan manyan sun yi dab da shiga jami'a, mata haka. In ka zo ka ga inda ake itikafin, gaskiya da za ka zauna ka ga inda suke itikafi ba zai baka sha'awa. Sunna ta kawo su, sunna suka zo koya. Amma in aka zo sai dai a zauna nan a yi hira, a zauna nan a yi hira, irin rana irin ta yau, ranan ban kwana, to za a samu wani yi nasiha. Za ka ga waccan ta rubuto takarda tana neman Allah ya ba ta miji na ƙwarai. Shi ma wancan ya rubuta takarda, shi ma Allah ya ba shi miji na ƙwarai, mata ta ƙwarai. A taro a fashe da dariya. Shi ne ake ba itikafi. To ga wannan itikafi bai kamata ibada ba. Sai dai amma gaskiya Allah suke nufi. A zahiri Allah ka gafarta musu, ka gafarta mana, Allah ka ba su cikakken ladansu. Amma ku almajirai a yau ya kamata ku koma ku karanta littafin itikafi. Kuma in kun tashi karanta littafin itikafi, lalla ku tsaya ku karanta littafin addini, ba littafin 'yan fashi ba. Irin wayannan pamphlet da ake sayarwa a shaguna, ku yi hattara da su. Da dama damalmala addini suke, ba addini suke koyarwa. Tun daga kenta a ce ko aji 5 na ibtida'i, in an kira shi da wancan yare primary, zuwa junior, zuwa senior, a zama ana da a cire wani ɗan hand out ko a yanke haka, musamman a ga koda a tsaya saboda ya zama bai ɗaya. In a nan kai karatu ka je Sultan Bello itikafi, za ka tara abin da ake kenan.
In a nan kai karatu ka tafi Kano itikafi, za ka tara iri ɗaya ne. In a nan kake ka tafi Sokoto itikafi, za ka je ka tada abun ɗaya ne. In dai za mu zauna akan mazhabin Malikiya, ta inda za mu dinga tafiyar da abubuwa bai ɗaya. Shine inda nake cewa abun nan ɗinsa a karanta Iziya, itikafi na Iziya, ni shine shawara na. Duk wanda zai zo itikafi ya kamata aƙalla ko da bai karanta komai ba, ya zo a matsayin bai iya ba, ya karanta dokokin itikafi na Iziya. Sai a bashi. Maganan yara wannan kuma dole ne muna da magana a kanta. Za a iya bari inda misalin yaro da mahaifinsa ya zo. Amma yara haka su ɗoro su shigo itikafi, gaskiya wannan ba itikafi ne ba, bai kamata ba su yi. Sai dai wannan fi'ili madi ne, nan ga za a yi shi mustaqbal zai zama. Nan gaba zai zama haka, kada ka zo itikafi. Bai mu kawai shekara kaza. Za ga yaro ɗan shekara 7, 8, sai ce maka ya haddace Ƙur'ani. Ya zo ya zauna ya soka gindinsa a gindin fila. Kafin yin ma yaron na mala ya sauka. Da daddare a yi sallah da shi, da rana zai yi sauka, da daddare ya sallah da shi, da rana zai sauka. In ka kori wannan daga itikafi ai ka laifi. Eh? To amma sai dai sharaɗi a wannan da wuya a samu mai wannan shekaru mai hankali. Dole akwai ƙuruciya. Amma gashi ga malaminsa ne suka zo tare, amma ba a nan zai karantar da shi ba. A gashi ga baban shi, gashi ga kawun shi, gashi maƙocinsa ne zai je itikafi ya ce zan bi ka, to biyo shi. Kaga ba magana ya fita zirga-zirga. Amma wanda babu kowa tare da shi, babu me ake ce masa waliyul amri tare da shi. A ba za a bashi. Matan su ma kansu haka, tunda an riga an ce makaranta, ta kenan makaranta za ta haɗa duk kowace makaranta. Aƙalla mu dai yanzu duk wahala da za ka sha, duk littafin da za ka koyar, in yi karo da abin da Malikiya take koyarwa za a samu matsaloli. Maimakon mu kawo rikici, mu kawo hanyar da za mu haɗu. In ka girma na ba ma guje, wuyanka ya isa yanka, komai je ka karanta, ba za a maka burki ba. Ta amma nan ƙasa ana son ya zama lif, yana tafiya aiki yake, yana ɓalla ɓarna, yana rosa menene, yana kafa musulunci. Wancan an ka yi bincike bincike, to kai ka san kai ka karanto, amma ka san irin abin da ya kamata ka ba wa jama'a wanda ba zai kawo matsala ba. Abin da ya zama farilla dole ne za ka kawo, amma abin da bai zama dole ba ka kawo shi ga jama'a. Tunda menene abun nan za ka tsullo shi, ba dole ka kai shi ƙarshe ba. Shi kenan wannan abin ya janyo wannan iya, wannan idan wannan iya, ka ga wannan ka janyo wa mutane ana cikin tafiya, tafiyan nan sai an haɗu. Yanzu ake tunanin yadda za a haɗu. In an haɗu sannan a ce za a yi aiki, shine za a yi wani aiki kirki. Allahul muwaffiq.
Allah saka alheri.
Na.
Allah saka alheri.
Amin malam.
Allah ƙara imani.
Na.
Akan wannan gaba.
Na'am. Eh?
Kan wannan gaba.
Eh.
Malam, dan Allah na so ka sa ni addu'a. Shekara mai zuwa Allah ya sa a yi wannan tsayuwar da matata.
To Allah ya sa malam, Allah ta'ala ya karɓi wannan du'a idan in ce ya zo da matarsa ko? To Allah ya sa. Allah ta'ala ya karyo da ita, ka wata tunani a ce nan ana yi, nan ana yi. Kuma Allah ka karɓi du'a'i nan namu. Idan kana itikafi na a ce an samu kamar yadda ake zaune ɗin nan, an yi ɗib kawai abin da ke jima maganan Allah ake nema, maganan manzo Allah ya fito dinga shiga cikin jama'a. In an tashi kowa muka koma inda muka koma, da mai aka haɗa mu? Yanzu mun zo mun yi hutu ne, mun yi kos. To za mu koma yanzu mu durfafi aiki. Gadan-gadan, ba ji ba gani. Lallai mun yi itikafi, lallai mun yi Ramadana, a yanzu za a ga aiki. Da duk wasa ake. Training ɗin da muka samu, ƙarfafa imani da muka samu, da abin da muka koya daga wayannan annabawa, za a koma aiki ne gadan-gadan, ba ji ba gani. Amma fa yadda Allah muke nema da wannan aiki. Ko kuma matasa, ku yi kuwa kanku faɗa. Ko ɗin nan da ku muke tinƙaho.
Muna tinƙaho da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna ganin yadda kuke zuwa kuka riƙe, ba mu da fargaba. Komai za mu iya ba wa addinin musulunci tunda ko muka ba. Komai za mu iya kafawa, ba ma tsoron kafa shi. Domin menene? Ga kunan kuna tasowa. To saboda haka nan ba za mu so a ce aikin ku ya ɓace ba, menene ɗin ku ya ɓace ba, ko da mun muku wani abu da ya ɓata muku rai, ba mu yi da niyyar mu ɓata muku rai ba. Mun yi ne da niyyar muna yi wa 'ya'yanmu, muna horar da ɗan 'ya'yanmu, su za su zo su yi abin da ba mu iya yin sa ba. Tunda abin da ba mu yi ba da yawa, ko za ku iya yi, ku riƙe namu, sannan ku ƙara. Akwai aiki a gaba. To dai asalin maganan wannan aya, allazi yaraka hina taqum. A ce lokacin da kake tsaye ɗin kana kallon Allah na kallon ka, in ya yadda da kai, ai malam shikenan. Wa taqallubaka fis sajidin, da shiga fitanka, zirga zirganka, Hausan yara, juya juyanka cikin jama'a. Innahu huwa sami'ul alim. Allah shine mai ji maganganun duk da ake faɗi. Yanzu maganan nan da nake faɗi, Allah ya ce ba ku ne matsala ba, jin Allah. Al'alimu kuma masani ne. In Allah nake nufi da wannan magana, to Allah ya sani. In kuma ba Allah nake nufi da wannan magana ba, Allah ya sani zai min irin hukuncin da ya dace da ni. Saboda haka nan, ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka karkato da zukatanmu, mu tsaya mu yi maka ɗa'a zuwa mutuwar tsofaffinmu da yaranmu ɗin nan, mazanmu da matan nan namu, Allah ka saita mana zukatanmu.
Amin.
Wannan aya ta 217, a'azamu musa'idin lil abdi alal qiyam bima umira bihi al-i'timadu ala rabbih. Mafi girman mai taimakawa bawa kan ya samu tsayuwa da abubuwan da aka umarce shi da shi, Allah ya itimadu ala rabbi, ya dogara da Allah. Sunan dama kenan, ya kama Allah, ainihin ya samu sabati akan lamarin, asabata fil amri, ya kama Allah, ya dogara da Allah. Allah ke yin abubuwan nan, kai iyakacin ka sabbaba, ka ɗan taɓa, sai Allah ya yi maka abu. Wal isti'anatu bi maulahu, da neman agaji da mai gidan shi Allah, ala tawfiqihi lil qiyam bil umur, ya datar da shi ya samu daman tsayuwa a wayannan al'amura.
Wancan bil ma'mur.
Li
Bil ma'mur.
bil ma'mur, nace bil umuri ko bil ma'mur, tsayuwa da abubuwan da aka yi umarni. Ko da misali a ce maka ai ka je kai sallah, kai sallah, ka ji da wuya, gaskiya ne, da wuya, cijewa ake, haƙuri ake, da wuya. Amma muka duba annabi ya tsaya, sahabbansa sun tsaya, matansa sun tsaya, wane ne sun tsaya. Ko ka juya za ka buɗe ka haɗu shi. Ya Allah ka taimake ni neman tsaya. Wanda ya bawa annabi iko, ya bawa sahabban nan nasa iko har suna saukan alƙur'ani rana ɗaya, ni ma Allah ka bani, mu ma Allah ka ba. Ya zan a ce za ka iya ɗaukowa daga Fatiha ka dire nasi, ka yi roƙi ka ɗaga ka yi wuturi kenan, inda ɗan sauran lokaci ka je ka kwanta. Zai yiwu rashin yi ne, rashin gwadawa ne, shu'uru bin naqas. Kuma in ka dakata wayancan da ana ce musu irin waɗannan malamai qutta'u tariq, yan fashi a addini, ba su sani ba, kuma ba su san su ba su sani ba, su dinga ba da fatawoyin da abun ba haka yake ba, ba haka abin yake ba. Da dama mutum sai karanta hadisi bai san ma'anar shi ba.
Kakan karanta hadisi wanda yi kaza kaza kaza, hadisin kansa, dalilin hadisin ma baka san ma'anar shi ba. Da dama hadisin da suke kafa hujja da shi, a ce maka hadisin Abdullahi dan Amr dan As. Wani bawan Allah sai ce Allah sarki jama'a, saboda jahilci ne shi fa a taƙaice ma za a ce laifi kai shi akai gaban manzon Allah a ladabtar da shi. Saboda an masa aure ya watsi da matar, yana yi matashinsa aka yi masa aure ya ƙi mai banza da matar kawai koma ta ibada. Shi na da yake masa faɗa, nawa kake sauka kullum? Ya ce a kamar da shi kwana 3. Kaga wannan faɗa ake masa kusan keɓaɓɓe ne gare shi. Wannan hadisi bai zama ma ka'ida gaba ɗaya. Hadisi a malamai masana shari'a, ainihin masana harshen da shari'a da makwantar shari'a, ba a sama wannan hadisi a matsayin ka'ida. Fatawa ce, bai zama ka'ida. Haka zo ka karanta kana kumfan baki a gaban jama'a. Ya kamata ka nemi dai malaman da suka fassara hadisin, ka koma wurin malamai za ka ga ma'anan hadisi. Amma ka sai littafi a kasuwa daga nan kai baka san inda ka kawai ka je ko wani rubuta ya kaza ni ne fulani mun fulani na yi talhisi kaza ga muzakkira ka kawai ka ɗauka ka kama karantawa. Kuma haka ɗora mutane a kai. Ƙarshe ma ka nemi ka ce wani ɗan bidi'a. Za ku gano ‘yan bidiyan nan gobe kiyama. Falidhalika amara Allah ta'ala bitawakkuli alaihi. Wannan yasa Allah ya umarni a dogara gare shi. Faƙala wa tawakkal ala al-azizir rahim. Ka dogara bisa buwayayye mai jinƙai. والتوكل هو اعتماد القلب على الله تعالى في جلب المنافع ودفع المضار. Shine tawakkali, jinginan zuciya, ratayuwan zuciya ala Allah, athiqatu billahi kenan, ratayuwan zuciya ko jinginuwan zuciya a bisa Allah fi jalbil manafi'i, wajen janyo alheran duniya da lahira, wa daf'il madari, da kawar da abubuwan da kan cutar, ma'a thiqatihi bihi, tare da kuma gamsuwa da Allah, yarda da Allah, wa husnul zannihi, da kyakkyawan zato Allah zai sa albarka, Allah zai sa taimakonsa bi husuli matsalubihi. Fa innahu ay al-maula azza wa jalla azizun rahimun, bi izzatihi yaqdiru ala isal alkhair. Ta hanyar ikonsa yake da iko akan sadar da alheri, wa daf'i sharri, da kawar da sharri an abdihi, wa bi rahmatihi bihi, saboda rahamarsa da shi ya faru zalika. Wacce kenan. Amma ayatun ta 218 zuwa 220. Thumma nabbahahu, ya faɗakar da shi ala isti'anati bil istihdari qurbillahi wan nuzul fi manzil al ihsan. Thumma nabbahahu, nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da manzonsa alal isti'anati, ainihin ya nemi taimako na Allah, bistihdari qurbillahi, ya kawo kusancin Allah tare da shi, hudur, ya kawo kusancin Allah tare da shi. Nan inda kake tsaye Allah na kusa da kai, na kallon ka. Wan nuzuli fi manzilil ihsani, ya samu sifatuwa da matsayin ihsani. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka samu bautan Allah tamkar kana kallon Allah kake bautansa. Inda kake ce Allahu Akbar kana dukawa ina ka san Allah ka dukawa, ga shi nan a gabanka ko yana kallonka. Kana sami Allahu liman hamidahu, Allah ka karɓi mai yabonsa, mai yabonka.
Allah na karɓar duk mai yabansa, yana jinka, yana kallon ka. Faƙala allazi yaraka hina taqum, wanda ke kallon ka yanda kake tsaye. Yanzu a ce maka kai bawan Allah, jama'a na sallah suna kuka wa ubangijinsu, kai kuma ka ciro handset ka ɗauka kana turawa yanan gizo. Ta kuma mai matsayinka? To dai in banda ba dan abin da ba dole ba, dan ainihin ana tunanin yanzu ka fara shiga cikin jama'a ba, cikin masu addini ba, sai ce ba ka da bambancin jaki a cikin mutane. An je da jaki ana sayan yadi. Kaga ko yana duba yadin da ya masa, wannan duba yadin da ya masa, wannan ya daidai da matarsa, wannan ya daidai da 'ya'yan shi, wannan ya yi daidai da kaza. To shi kuma jaki me za a saya masa? Ga ainihin aka bashi, sai da an ja sai masa harawa. Ba abun dariya ne ba, abun kuyi kuka ne yan uwa. Yara, na son kun taso ne makarantun da ake dariya. Da dama makarantun ku, in an je majalisun ku haka je za a tarar komai sai dai dariya, komai sai dai dariya. Abu in ya ba ku ce kun yi tsirara jama'a, mun yi tsirara jama'a, wani ya mana dariya? A sai dai mu rufe tsiraicin mu. Mun yi tsiraici mun yi dariya. In ka ɗauka ka koma amfani naka, ka ɗauka sannan ka tura a yanar gizo. Kenan kai baka cikin waɗannan masu kuka, baka tunanin wannan wani abu aka zo nema, neman abun ne aka ga abun na da wuya, ana wa Allah kuka ya ba mu, ana wa Allah kuka, Allah ka ba mu, ya Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, muna son kaza ɗin nan, kana kai kuma kana ɗaukan hotonsa kana nuna yanar gizo. Ai shi Allah ya tsallake yanar gizo. Yana kallo ma'akum aina ma kuntum. Yana cin ku, yana kallon ku, kai yanzu aurenka wannan sakamako ne Allah zai baka. Wannan ka nemi Allah ya gafarta maka. Nemi Allah ya gafarta maka. Nemi Allah, mu nemi Allah ya gafarta mana. Allah ya gani ba mu sani ba ne ba. Muna sani ba za mu yi wa Allah wannan isgilancin ba. Ya ƙyale mu, yana kallon mu, ba wanda ya hukunta, ba wanda ya mene. Kada kai zaton magana na shiru ta wuce, ba ta wuce ba. An naɗe ta, an ɗauka. Ma'aikatan Allah sun ɗauka. Wurin nan da ka sani yana ɗauka. Ƙasar wurin. To haddisu akhbara. Ƙasar za ta ba da labari. Adadin zaman ka an kwana 10 kai a masallacin nan, gobe kiyama za ka gaishe. Kwanan ka 10, ga lokacin da ka shigo, ga lokacin da ka zauna, ga irin karatu da kai, ga irin hira da kai in ka hira, ga irin a'a da kai, ga irin menene da kai, ga irin abin da kai, ga irin kukan da kai. Yaya kaga ƙasa za ta kai rahoto ga ka kana wa Allah kuka, kana neman yafewa zunubanka, ga ka kana wa Allah kuka, kana neman ya baka aljanna, kai baka da abun da zaka gabatar, abin da isa ka baka iya yi ba, kuma kana son aljanna shi. Kawai sai dai kuka. A kai ga gaban Allah haka. Kai kuma kai gaban Allah kana mai, kada ku yi zaton fa in ana du'a'i, ihun nan da ake shine karɓar du'a'i. Ba fa siyasa ba ce ba. Ku lura, mutum da mutanenmu an saba da rayuwar siyasa yanzu. A kira a ce kaza, a ce kaza, a ihu, a ihu, a ihu. Ba ihu ne ba matsalar. Wanda ake kura kiran nan aqrabu ilaina min habli waridina. Baka ga lokacin da sabon manzon Allah sun fita yaƙi suna Allahu Akbar, ana hawa duwatsu, dakaru duk inda ka hango kawai dawaki ne ke bullo ko ina, kana samun ƙarfi kana Allahu Akbar. Allah ya ce kai, duk da auren ma ya halatta ya kawai ya ce kai wanda kuke kira ba kurma ba ne, mai ji ne, ya fi kusa da ku daga linzamin dokin dawakin ko akalar raƙuman.
To za ka akwai wasu za ka ji muryoyi wasu suna nishaɗi a cikin ainihin abin da ya ana amin ya Allah. Zai dole kun ga gobe dai za mu watsa daga wannan masallaci. Gaskiya ni dai na ba mu shawara mu watse muna istighfari. Mu watse mu baje kowa ya tafi gida yana istighfari. Ya Allah, mun yi abun da muka yi a wannan lokaci mai daraja, mun maka ganganci da muka yi, Allah ka gafarta mana. Kuma ka maida mana baddil lana sayyi'atina takunu hasana kama wa'adta. Yadda kai mana alƙawari Allah za ka canza mana munanan ayyukanmu su zama lada. To wannan abun da muka yi shi ɗin nan, ko saboda ƙuruciya ko saboda menene, Allah ka maishe shi lada. Kai mai iko ne akan haka. Wata qallubaka fi sajidi ay yaraka fi hadhihi al-ibada al-azima. Yana kallon ka a wa'innan ibadodi masu girma. Wannan ibada duk da kake yi yana kallon juya-juyanka. To wanda ke kallon zuciya bai take nufi? Allati hiya sala waqata qiyamika. Lokacin da kake tsaye a gabansa, inda mutum irin wannan hudurin ya tsaye da mutum mala hatta tsaye wannan ba za ka ji ta ba. Ba ka jinta in lokacin da kake tsaye ka ji ka tuna tsayuwanka na alƙiyama, tsayuwanka na hisabi, yanzu ga ka hisabin bai zo ba, ka kawo kanka kafin ka zo wajen hisabi. Allah an gane a tsaye, Allah ina roƙon ka sauƙi, ina roƙa mana gaba ɗaya mu sauƙi. Lokacin da kana wannan tsayuwar da wannan menene za ta ragu, zai yiwu ma ba za ka yi ta ba, ba ka sanin ma lokaci ya ƙare. Wata kallubaka da jujjuyanka raki'an, ka tuna fa kana tsaye cak, an yi karatu, an yi karatu, a yanzu za a yi wa Allah irin wata gaisuwa. Allahu akbar, haka daga sama za ka yi ƙasa ka saita bayanka. Allah ka dukawa. Shi isa aka ce wannan dukawar ba a dukawa ɗan adam irin wannan dukawar. Allah ne muke dukawa irin wannan dukawa, Allah ake dukawa. Ka miƙe tsaye, ka koma inda kake da sauran maganganu da kake faɗi wa Allah. Daga nan ka duba inda yafi daraja a jikinka, fiska. Ka kai ta ƙasa akan ƙasa, ka ɗora fiskar ka ƙasa, kana neman yarda shi, kana neman kariyarsa, kana neman ya karɓe ka, kana neman ya fitar da kai. Ka san abun da kai, ka san abun da ka kasa yi, ka san abun da aka saka, ka san irin tsallakawa da kai. Khassaha bidhikri, nan an keɓe sallah da ambato li fadliha wa sharafiha. Sallah a'zamul ibadati. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Wa li'anna min istihdari fiha qurb rabbih. Li'an man istahdara, wa li'anna man istahdara, duk wanda ya kawo qurba rabbih, kusancin ubangijinsa a sallah, khasha. A duk lokacin da ka zo sallah ka kawo kusancinka da sallah, ka tuna fa an ana magana da shi ma a sallah, iyyaka ake cewa, ba ta ka ce iyyahu na abudu wa iyyahu nasta'in. Mu Allah muke wa da'a, Allah muke neman taimakonsa. La iyyaka, Allah kai ɗai muke bautatawa. Ga ka gashi kana magana da shi ne. Wa iyyaka nasta'in. Duk lokacin da ka samu irin wannan huduri tare da kai, a lokacin nan jikinka zai yi lakwab. Irin wani ana iya sallah ka nemi kasa tashi daga inda aka yi sallar, sai dai in ka tuna ka yi girman kai.
Mutane za su dinga nuna ka wani mai tsoron Allah, ga abun da wani abun nan, sai ka tuna ce ka kyanta wannan abin kaɗai na yi shi. A lokacin za ka tuna aikin ka zai rushe, riya za ta shige ka take, sai ka murje. Ka murje ka tashi kaman ba kai ne ba. Domin a lokacin nan kana haka za ka kwana leƙo ka. Ballantana ce kai almajiri ne. Daga inda abin ya buge ka, ka lankwace, ka karere inda kake, ka kama kuka inda kake, riya zai kai ka. Nan shaidan zai ɗaga ka, sai ka ga yayin da ka tashi ana baka go. Sai ga yayin da ka tashi ana baka go, shi kenan ya sami hanya. A lokacin nan ka yi kukan, ka ji shi, ba yi menene ba, ana gamawa ka murje, ka allam takun anta. Saboda ka samu kyan wannan a ce abin ya zo maka kana cikin ɗakin, kana cikin masallacinka da ka ware a cikin gidanka, a nan masallaci wannan kukan ya zo maka. Tunda shi ne ake cewa wanda irin wannan kukan yana shi kaɗai, Allah zai masa inuwa ran da babu inuwa sai inuwarsa. Zakar Allah khaliyan fa fadat aina. Ya ambaci Allah yana shi ɗai, shi kaɗai. Kawai idonsa ya taso, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. In matarsa ta gani, wannan ba matsala ne can da yawa ba. In ‘ya'yansa suka gani, wannan ba matsala ce can da yawa ba. Amma wasu su gani ba haka ake so ba. To shine wannan ko ka shiga ne wani hali, nan take ka murje. Saboda haka nan in mutum ya irin wannan tsayawa a gaban Allah, ya samu daman kawo Allah kusa da shi a irin wannan matsayin, wallahi khasha'a. Khasha'a qalbuhu. As-salatu la kabira illa 'ala al-khashi'in. In mutum ya samu haka, zuciyarsa za ta samu khushu'i, wa dalla gaɓaɓuwansa za su karyo, wa akmalaha. Wa bi takmiliha, da cika ta dinna, yayi ta cikakkiya, babu sake-sake, babu ainihin waige-waige, babu wani kaza-kaza haka, ya kumulu sa'iru amalihi. Sallah idan ta saitu, to rayuwar mutum za ta fara saituwa, za ta fara gyaruwa. Ainihin domin tana gyara halaye, tana gyara tarbiyya, tana gyara mutum gaskiya, tana gyara mutum riƙon amana. Wa yasta'inu biha ala jami'i umurihi. Zai nemi taimako da wannan sallah akan dukan harkokinsa. Innahu ay Allahu huwa sami'u, mai ji ne. Allah mai ji ne lisa'ir al-aswat, ga sauran sautuka, ala iktilafiha, bisa sassaɓawansu. Duk inda ka je kai mitin akan wani abu, Allah ya riga ya ji. Wannan kaɗai ya isa musulmi ya faɗi gaskiya. Idan wannan suna as-sami'u bai gyara ka ba, ba na jin za ka gyaru. Ana iya kawo abubuwa na kusa-kusa. A ce maka a yanzu mutum na lungu ya ɗauko ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan. To yanzu baka san wannan na jin ka ba, ko da yake wannan aiki ne, wannan aiki ne. Ba yi aikin za mu yi magana ba, ji ne. A koma a yi kwaskwas, a tafi ɗan bayana, a shiga cikin motocinsa a yi kwaskwas, a tsallaka can a faɗi magana da a koma nan. Allah na ji. Wannan ya ishe mu mai gaskiya. Ba za mu je falon wane mu tattauna kaza ba, mu tafi hotel kaza mu shirya kaza ba, mu tafi gidan su wane mu shirya kaza ba, mu tafi mu je da daddare mu shirya kaza wani wuri. Allah na kallon mu, sai dai in gaskiya muke shiryawa. Wata shattutuha, da warwatsuwanta, maganganu daban-daban, wata nawoha. Allahu al-ali masani ne. Yau da daman mu sai mutum ya ce to kila nan cikin gada bari su tsallaka Kabala, in suka tsallaka Kabala babu musulma can, za su je su sheki ayar su a can. To ai Allah na sane da ku. Ko su ce to bari su tsallaka Sabon Tasha, an je Sabon Tasha nan ne ake sheki aya, babu mutanen maurin ba mai sa maka ido. Banda kuma akwai masu cewa mu tafi kudu, arewa ana sa mana ido, duk inda ka shiga an san ka. Akwai mai cewa bari tafi ƙasar waje, ya tafi America abun shi, ko ya tafi Faransa, ko ya tafi Ingila, ya je can nan an faisa ido. Can duk wurin Allah na sare shi.
Duk lungun da ka shiga Allah na sanar da kai. Wannan sunan Allah al'alimu ya ishe mu ya ba mu tarbiyya. Jama'a, suna huɗu na Allah da za a ɗauke su za su shiryar da gaba ɗaya, zai shiryar da duniya ba Najeriya ba. Ba kinkinau ba. Wannan suna guda huɗu. Inda a ce za mu zauna da gaske mai imani Allah a sami'u ne mai aiki da wannan, kaga za mu yi gaskiya. A magana. Muka yi imani Allah al'alimu ne, ba maganan mutum ya bar makaranta ko ya bar masallaci ko ya bar garin su je wata aika aika. Allah na sanar da shi. Suna na uku shi ne albasir. Allah mai gani na gani. Wanda ya imani Allah na gani baya da za a yi sata. Duk ɓarawo bai da aƙida. Tunda wa'innan ɓarayi da wa'innan masu abun nan, in an ce maka ɓarawo sifa ne. Ba da ɓarawon kan hanya, da ɓarawon shago, da ɓarawon ofis, da ɓarawon duk ɓarayi sunansu. Ba su yi imani da albasiru ba. Allah ya riga ya gani. Kafin mai kayan ya gani. To tuko ya gani ga ma'aikatansu sun ɗauka. Za a gabatar da kai a gaban inda abun nan ba zai maka daɗi ba. Duk inda kai tunani za mazinaci ba zai zina ba, yadda za a yi matar da ta yi imani Allah albasiru ne ta nemi wani ta yi zina. Mushrika ce, ba ta yi imani Allah albasiru ne ba. Ɓarawo wanda zai ɗauki abun banza, handset ko wasu kuɗi ko wasu menene, ba ma wanda zai tare ya karɓa da ƙarfi ba. Albasiru na kallon shi. In ma wani aka samu a wata kwana aka ɓaɓɓalla shi aka ɗauke kayan shi, albasiru ya gani. Nan a gama duniya a ɗauki hoto a duba ya ake ta wuta, duk wannan ku gama wannan ba komai ne ba, shari'a na gaba. Za a sake ta. In ma baka kai ƙara ba ka kai koli, shi kenan ana nan kes ɗin nan za a sake shi. Suna nawa? Uku. Na ɗaya, asami'u.
السميع.
Ka je da kanka ka yi tunani me ya asami'u zai iya haɗa maka. Na biyu, al'alimu.
العليم.
Duk lungun da ka shiga Allah na sanar da kai. Na uku, albasiru.
البصير.
Da ƙarshe, alƙawiyyu ko alƙadiru. Allah na da ikon ɗaukan ka yayin da yake so. Lokacin da ya ga dama zai je ɗauke ka, duk mulkinka, duk ƙarfinka, al'azizu ne. Wannan suna guda huɗu da za a samu malaman addini su ba da tarbiyya wa al'umma akan wannan, tabbas sai an daina ɗaukar tsintuwa. Ya tsintuwa kaɗai? Wallahi sai an daina cin amana. To me zai yi da ita? In ka ɗauki tsintuwa ina za ka kai, me za ta yi maka? Ballantana ka ɗauki kayan wani. Abubuwan duka in an je an dawo magana nan, tun da ana magana ba mu da imani ba, ba mu da imani, ana ganin kamar tawazu ne. Wallahi ba tawazu ne ba, imani ne ba mu shi. Ba maganar tawazu ne ba. Cewa ya kaskantar da kai ne, ina maka ga imani ne, ina har za ka yi abun da sabanin abun da aka yi kaza, ina ka ga imani. Wannan suna guda huɗu wallahi za su gyara duniya gaba ɗayanta. Alladhi ahata biz-zawahiri, wanda iliminsa ya kewaye zahiri, wal bawatini wal ghaibi, da koyi wa shahada da sarari, wanda baya nan da wanda ke nan. Fastihdarul abdi ru'yatallahi lahu, bawa ya kawo kallon Allah gare shi. Tunda wannan ai kaga na farko shine ma wancan na farko albasiru ne ai. Ko da aka ce ainihin allazi yaraka hina taqum ya basuruka. Mutum ya kawo fastihdarul abdi ru'yatallah, mutum ya kawo ganin Allah gare shi fi jami'i ahwalihi. Yanzu ya za a yi a ce maka, a to da ka san Allah na ganin ka, ya za a yi ka yi dariya, kana dariya ka ɓoye kai ta ƙasa ƙasa kus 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 haka, ga wani can, ga wani can. To yanzu ya za ka yi? Allah na kallon ka.
Wayannan yan masallacin kaɗai da za su ganka rikici za ka shiga ciki. Domin yanzu na a canza ma suna, a gaggaya ma maganganu, a tara ma mutane. Kaga wannan kwarmato ne, wannan ba komai ne ba. Tara ma mutane da aka yi, kwarmato da aka yi maka, san ka ake kai ɗa ne. An yi mana kan hanya kwarmato. In mutum na wuce akan hanya ko mai ke na maka da shi. Duk da dai an ce a yi masa nasiha a irin wannan zamanin, ko masa nasiha kai taso kanka, ai kaga za a ce kai ka jangwale shi. Amma kai na cikin masallaci ɗanmu ne, kayanmu ne, jama'anmu ne, arzikin Annabi Muhammadu ne. Ba a san baiwar da Allah yi maka ba, ba a san abin da za ka zama nan gaba ba, ba a san abin da za ka yi wannan addinin ba. To ai wanda ka tashi tun da safe gyararre. So ake ka tashi game da hadisi dan na manzon Allah, ka zama shabun nasa fi ibadatillah. Matashin da itaso akan bautan Allah, ya mutu akan bautan Allah, Allah zai kai shi inuwa ran da babu wata inuwa sai tashi. Su bakwai ne kawai za a zaɓa, ciki akwai matashi da ya taso ganiyan jin daɗi ga lokacin ganganci, lokacin jin ƙin jin maganar nan, kai ka kariyo ka bi Allah. To a lokacin Allah ya maka alƙawari ranar da za ta kwaɓe sama da ƙasa su jagule, rana ta zo kusa ba ice babu gindin biya, kowa kansa ɗaya tserewa ubansa, uba ya yi kwana daga ɗanshi, mata ta bar mijinta, miji ma kowa ya kama kansa. A lokacin mala'iku za su zo su kama ka kai su ce maka kai mu je, kana daga cikin waɗanda za ka yi inuwar Allah. Kaga ana cikin gumi, ana cikin wahala, amma kai an wuce da kai zuwa inuwar Allah. Mu ya wuce mu in mun yi to, amma mu ya wuce mu tsofaffi, sai dai mu nemi ta wata hanya. Amma ku matasa lokacin ku ne yanzu, sai dai mu gaya maku. Ku tsaya kada wannan lokacin ya wuce muku, ku kai irin matsayin mu muna nadama yau. Muna nadama. Ta bakin wani dattijo akan wancan kwana yakan ce duk yayin da irin wannan zai ce malam mun gama asara. Ina ma wannan abu da wuri muka gano. Mun gane yanzu, mun ga ga hanya aiki, ga abin da ya kamata mu, to mun rasa abubuwa da yawa. Mu yanzu ƙarashe ne, kalace ne. Kila in akwai wani abu da muke faɗa muku mai alheri, ku tsince shi ku yi aiki da shi. La'alla mu ma zai mana amfani. Bayan ko kun amfana kun samu, kila a ba mu ladan ganin ido. Wa sam'ahu, hakan nan jinsa, li kulli ma yantiqu bihi, wa ilmahu, da saninsa, mimma yantawi alaihi qalbuhu, abunda zuciyarsa take kunshe da shi, min alhammi wal azmi wan niyya, na himma ta kai ga yankewa, ta kai ga nufi, mimma yu'inuhu ala manzilatil ihsani, wanda zai taimake shi ya kai wannan martaba ta ihsani. Dama martaban uku ne: Islam, iman, ihsan. Wanda ya hau wannan martaba ya kure ibada. Allah ka taimake mu. Na'am.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Hal unabbi'ukum Ko kuna so in ba ku labari ala man tanazzalu shayatin, wanda shaidanu ke sauka gare shi? Suna jifan annabi cewar shaidanu ne suke bashi labari, abin da suke bashi aka je sam wannan ƙur'ani saukakke ne. In faɗa muku wa'inda siffofin wa'inda shaidanu ke alaƙa da su. Mutum kan kai wata martaban da zai yi hulɗa da shaiɗan da shayatin. Shaidanu tanazzalu suna sauka ne ala kulli affakin athimin, akan duk mai yawan ƙarya kuma mai saɓon Allah. Hatta sukan sa mutum sharuɗan ga irin saɓon da zai yi. Wanda gashi da yi wa Allah ƙarya, yi wa mutane ƙarya, sannan ga saɓon Allah. Boka na iya cewa ai yanzu babu abu yadda za a yi sai dai a zo da hantan ɗan jinjiri mai rai. Wannan in aka samu wannan komai kawai za a yi. Sai ka ga Alhaji ko ɗan siyasa, to yanzu ya za a yi, ni ba zan iya ba. Sai ce ba komai, kawo kaza. Sai ce to shi kenan in kai da Allah in ka je kai ka ji wani wayan banza. Ba ruwana, kai da Allah in ka je ka yi, nawa za a bayar, gashi a je a yi. Shi kenan su je kuwa su samu. Sau don ana cewa lokacin siyasa na ya taso a tadda mace ana an kwashe farjin gaba da an yanke farjin an ji an yi abin da za yi. Wata ma da ranta, wata an yanke mama, wani an cire ido, wani an yi kaza. Mace-macen ne suka yi yawa, to gagawa waki wa ake magana an kakula ido. A wancan ƙauye an yi sallan mutum 50 suna cikin ma janaza an sake rufan musu an kashe na kashewa, wa ake magana mutum ɗaya bakin rafi, mutum ɗaya loko. Wannan kashe-kashe ne da ya zo ya shafe wancan gaba ɗaya ba a ma maganarsa. Don da an ce maka a bakin kogi ga wani mutum can ba kai, ga wani mutum can ba kai, da haka ana ta zuga ana zuwa ana gani gidaje na kusa-kusa sai tashi, wanda ke kusa sai tashi bar wurin saboda bai sa da zai biyo baya ba. Yanzu ku ga wakil ga sana a nono ma ga yadda aka yi abu, ga kaza yadda abu. Isa gawa, kallon gawa na rage tausayi. Isa masu nune-nunen hotunan na in dai kai ba ma'aikace da aka daina kallo. Ko ma'aikata ya zama dole ku kalla tunda akwai aikin da za ku yi. Dole ku san girman abun masu mulki dole na girman. Amma haka kawai kakkai da turo ma kawan gawa ka dinga kallo. Kallon su na sa ba tsoro kuma na cire ma tausayi. Mara imani na ƙara masa rashin imani sai ya zama bai tausayi kowa, shi ma ya kashe mutum ba matsala ne ba gare shi. Da ka daina kallon yawan kallon wa'annan ɗin na rage imani, na rage tausayi. Wanda ko abin ya zama dole ya shafe shi, wa'annan kaga dole ne aikin su ne. Shaidanu na sauka akan duk mai yawan ƙarya kuma mai sabo. Wani a ce maka ainihin za a haɗa da ƙaramin ƙur'ani da menene a dungule a rufe a jefa shanta. Wani abun a ce ainihin za a rubuta aya kaza da jinin haila da najasa. Wani abun abubuwan in ka ji abin da bokayen nan kan yi, kuma mutane sun ce kai da Allah, ni dai in samu biyan buƙata. Yulquna sam'a, ainihin sukan kawo labari bokayen nan, amma wa aktharuhum kadhibin, yawancin bokayen nan maƙaryata ne. Ko da da can a ɓoye ne sai wanda ya tsaya yi nazari, wanda ya tsaya yi boka nawa ne ke cewa zai maganin kaza, ga boka ya zo duk gaba da zai maganin lamura. A kawo masa kaji, a kawo masa abinci, kaga har hukuma har masu mulki suke iban dukiya suna kai masa, zai mana maganin wannan abu, zai mana maganin wannan abu.
Abun ya watsa, abun ma ya ko in bincike ya bincike, sai a tara bakin su ma ɗaya da wa'incan ɗin. Su suka ɗaga masa kafa su ci abinci, ya ci abinci. In ya gama tattarawa, can za a je a raba. Iban kaɗa ya zai kai kai aje sadaka, sai aje. In zai shiga daji, dama adda shi zai zara ta, sai ga mai roban harbe ce masa, kai aje, sai aje, zo nan. Ba mun yi da ku ba, kakka sake sata, kai mun arziki, kai mun arziki, to gogoro ce. Ka rufa min asiri, ka ci, na ce ka ci. In ba ka ban daddara ka. Ya kama shi na tuba daga to yanzu kaga tun da ce wannan goro ba zai sake sata ba. Magana banza daga mutanen wofi. Shi ya za a dora ku boka ya dora ku kan haka. Ya ma za a yi haka? Malam, ba abun da zai magance abubuwan sai Allah. Mai imani da Allah as-sami'u. Mu yadda haka, mu sawa mutane su yadda Allah gaskiya ne, kuma as-sami'u ne, al-alimu ne, al-basiru ne, kuma wallahi al-qadiru ne. Mu kama mu riƙe shi haka, mu dogara gare shi. Duk ma in za mu ƙare, to mu ƙare akan Allah. Amma babu wani tsoro, wani firgici da sami mu koma wajen bokaye abadan. Da dai a koma wurin boka, ai mutuwa ta fi. Wasu ara su ko mawaka yattabi'uhum al-gawo, halakakkun ke bin su. Alam tara, ba ka gani mawaka, annahum fi kulli wadi yahimun, kowanne fage, kowanne bahari za ga suna bandan-bandan a ciki. Wancan waƙan soyayya, wancan waƙan farauta, wancan waƙan bara, waƙan roƙo, wancan waƙan yabo, wancan waƙan kaza, wancan waƙan kaza, fi kulli wadi yahimun. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba su aikata shi. Illa alladhina amanu, sai mawaka masu imani, irin su Hassan bin Thabit, irin su Abdullahi bin Rawaha, wanda in an taɓa annabi su za su tashi su kare. Kaga irin waƙoƙin addini, irin su Nuniya, kaga waƙa ne na addini, irin su ainihin Alfiya, wannan waƙa ne na ilimi. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathira, suka ambaci Allah da yawa, suka ambaci Allah. Za ka same su waɗannan da ƙiyamun laili, za ka tadda su mafi yawancin na farko farko na ma za ka sun haddace Qur'ani. Wantasaru min ba'di ma zulimu, suka rama bayan an cuce su. Wa sayalamu alladhina zalamu, azzalumai za su san ayyamun qalbin yanqalibuna, wane wurin makoma za su koma. Hadha jawabun liman qala min mukadhdhibi rasul, cewar hal unabbi'ukum ɗin nan. Wannan amsa ne ga ainihin liman qala, ga wanda ya ce wa masu ƙaryata, cikin masu ƙaryata manzon Allah, inna Muhammadan yanzilu alaihi shaytan. Ai Muhammadu wani shaytani ne ke zuwa yana bashi labari. Wa qawlu man qala innahu sha'ir, cewar shi mawaƙi ne. Shikenan Allah ya bashi lafiya, annabi Muhammadu ba shaytan ke saukan masa ba, kuma annabi Muhammadu ba mawaƙi ne ba. Faqala hal unabbi'ukum, ko kuna zo in faɗa muku, ukhbirukum al-khabar al-haqiqiyya, in ba ku labari na gaskiya, alladhi la shakka fihi wala shubhata amman tanazzalu ash-shayatin alayhi. Babu wani ɗaurewa akan wanda shaidanu ke saukan masa, boka daban yake. Bi sifatil ashkhas, da siffan mutane, alladhina tanazzalu alaihim ash-shayatin. Ma'ana ai in ba ku labari siffofin waɗanda shaidanu suke zuwa masu, ku kalla annabi Muhammadu ba haka yake ba. Tanazzalu ala kulli affa, ay kadhab kathirul kadhib, maƙaryaci mai yawan ƙarya, bizuri wal ifki bil batil.
Mai yawan sabo fi fi'ilihi, kathiril ma'asi, mara tausayi, mara imani. Hadha alladhi tanzilu alaihi shayatin. Irin wannan ne shaytanu ke sauka gare shi, wa tunasibu haluhu halahum. Matsayinsa yayi daidai da matsayin shaytanun nan. Idan mutum ya lalace, ya ɓaci, ya ɓaci, ya zama marar tausayi, to shi kenan ya yi daidai da halin shaiɗan. Shaiɗanu su ma ba su da tausayi, ba su da imani, sai su kulla abotaka. Yulquna alaihi sama. Nan ne suke kawo masa labari, alladhi yastariqunahu min as-sama, wanda sukan sato shi daga sama. Wa aktharuhum kadhibun. Amma da daman abubuwan da suke faɗi ƙarya ne. In ka bi maganan bokaye da daman ta za ga ƙarya ne, sai dai mutane sun fi ba da uzuri wa ƙarya. Sun fi ba da uzuri wa ƙarya. Ai aktharu ma yulquna ilayhi kadhiban. Yawancin abun da shaytanin nan yake kawo bokan nan ƙarya ne. Fa yasduqu wahidan. Yakan yi gaskiya ɗaya. Wa yakdhibu ma'aha mi'a. Kama qala Rasulullah. Shi bokan ya daɗa ƙarya 100 a kai. Fa yaktalitu al-haqqu bil batil. Sai ya cakuɗe tsakanin ƙarya da gaskiya. Zaka ga da yake shaiɗan nashi ne, gaskiya ɗaya zai sai ya ƙara ta da ƙarya 100. Amma mutane tun da ƙaryar suke so sai su karɓi ƙaryar, sai su riƙe wacce ‘yar gaskiyar guda ɗaya. Ai kuwa ya taɓa faɗin kaza, abin ya auku, to shi kenan wannan kuskure ne, ai ɗan adam ne, kila zai yi gaskiya gobe. Ai aktharu ma yulquna ilayhi kadhiban. Mayawancin abun da suke kawo masa ƙarya ne. Fa yasduqu wahidatan, yakan yi gaskiya ɗaya, wa yakdhibu ma'aha mi'a. Fa yaktalitu al-haqqu bil batil wa yadmahillu al-haqqu bi sababi qillatihi. Shikenan gaskiya sai kaga ta narke saboda ‘yar kaɗan ce ita. Wa adami ilmihi. Kuma sannan mutane ba su tsayawa su karanta gaskiya, karatun gaskiya wuya gare shi. Fa hadhihi sifatul ashkhas. Wannan ita ce siffan mutanen nan da alladhi tanazzalu alaihim ash-shayatin. Duk inda zaka samu boka mai sihiri, zaka same shi maƙaryaci, zaka tadda shi mara tausayi. Wa hadhihi sifatu wahyihi lahu. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama fa haluhu mubayinatun li hadhihi al-ahwal a'azama mubayana. Siffan annabi ta saba, ainihin mai sabawa ce ga waɗannan matsayi mafi girman sabawa. Li'annahu sadiqul amin. Saboda annabi Muhammadu mai gaskiya ne, banda nan fa mai amana ne. Arnan duniya maƙiyansa ma sun yi ittifaqi shi mai gaskiya ne, kuma shi ɗin nan ina da amana. Duk mai gaskiya, duk mai amana ba zai iya hulɗa da aljani ba, bai iya hulɗa da boka. Albarur rashidu, ainihin mai kyautatawa, mai shiryatarwa. Allazi jama'a baina birril qalbi, wanda annabi ya haɗa tsakanin kyautatawan zuciya wa sidqul lahaja, da faɗin gaskiya, wa nazahatil af'ali, da tsarkin ayyukansa. Ayyukan annabi babu zalunci a ciki, min al-muharrami. Wal wahyu alladhi yanzilu alaihi, wahayi da yake sauka zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ko akan annabi, min indillah la min indi shaitan. Yanzilu mahrusan mahfuzan mushtamilan ala as-sidq al-azim alladhi la shakka fihi wa la raiba. Wahayi yanzu yana sakowa daga can a tsare. Ya ja'alu min bayni aydihi wa min khalfihi rasada. Tsaro ne gaba, tsaro ne baya, a da Jibrilun kansa ya zo ya tsaya a gaban annabi, take a zuro da wahayin ya tura wa annabi. Mahrusan mahfuza, Mustamilan ala sidiki, ya tattara kan gaskiya, al'azimi allazi la shakka fihi wala raiba. Fa hal yastawi ya ahad al-uquli hadha wa ulaik? Masu hankali wannan zai daidai da wa'ancan? Annabi Muhammadu a fili yake, bokanci tsafi a fili yake. To amma ka duba har yanzu sai ka ga mutum ya je wajen boka ya ce na je wajen malamai. Ko a samu wani matsiyaci ya zauna a cikin mutane, ana tashi sai koma cikin shi ke cikin boka. Sannan sai a ce masa malam, a ai muna ganin ka wuri kaza, ce ƙwarai kwa daga wuri kaza nake, shi kuma boka ne. Wahal yashtabihani, sun cakuɗe? Illa ba su cakuɗewa illa ala majnun, sai dai bisa mahaukaci. La yumayyizu wa la yufarriqu bainal ashya, wanda bai iya bambance tsakanin abebe. Daga aya ta 224 zuwa 226, falamma nazzahu an nuzul shayatin alayhi, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake annabi Muhammadu daga saukan shaidanu kansa, barra'ahu aidan min ash-shi'r, ya kuɓutar da shi kuma daga waƙa. Annabi ba mawaƙi ne ba. Faqala wash-shu'ara, ay hal unabbi'ukum aidan an halati shu'ara, kuna so in ba ku labarin mawaka? Kuna cewa annabi Muhammadu mawaƙi. Annabi Muhammadu ba mawaƙi ne ba. Ga siffar mawaƙa wa wasfihim thabit, da siffar su tabbatacce. Fa innahum suwa yattabi'uhum al-gawun. Ba ga halaka ko ke bin su ba. Sai halakakke ne yana iya a auren yarsa kaga ya kashe 2 miliyan. In ba halakakke ba, wani ne zai ɗauko mai kalangu? In ba halakakkiya ba, wacce ce za ta je ta yi rawa a gaban kalangu a gidan buki? A ce maka wanda ya maka dalili ɗanka ice ya shiga cikin yanka yi rawa a gaban mai kalangu. Ai har abada ba za ka yafe masa, har abada. Yafe masa ɗaya tuba. Mawaƙa halakakku ke bin su, halakakke ne ke ɗebo su. Kuɗinka ne a ce ka tara kuɗi na halar, sannan kuma a ce za ka ɗiba ka tarkata a ba maroƙa, a ba mawaƙa. An tariqil hadai, ainihin halakakku ne daga hanyar shari'a. Al-muqbiluna ala tariqil ghayy, wa'inda suka fuskanci hanyar bata warrada da halaka, fahum fi anfusihim gawun, su karan kansu halakakku ne. Wata jidu atba'ahu, haka za ka samu mabiyansu ma dai gabaki ɗaya kulla gawin zalin fasikin, batacce halakakke shi ke bin su. Su halakakku ne, mabiyansu halakakku. Alam tara, sai kaga ana ce mutum Alhaji wane, ana ce mutum malam wane, sai kawai gare shi ga mawaƙa na maroƙa na masa waƙa, makaɗa na masa waƙa, ana yin godiya, ana su malam masu isar da addini. Ko kuma samu ɗan malam ce ɗan malam da wutsiyar kare, yar malam da wutsiyar karya. Kin ci amanan malam.
Ita wannan Hausa ma'anarta.
Eh, ban ji ba.
Na ce ma'anar ita wannan Hausar ɗan malam.
Dan malam da wutsiyar kare, eh, dan malam ba dan malam ka ƙyale malam ba. Shi ne a fili yake. Alam tara, baka gani ba ga wayatahum halakansu wa shiddata dalalihim, annahum su mawaƙan nan fi kulli wadi, a kowanne fage, a kowanne salo daga cikin salalin waƙa, min audiyati shi'ri ya yabo, fataratan fi madahi, wani lokaci yabo.
Wani lokaci maroƙa ne a shirya waƙa ana tayaba mutum, a ɗora shi, a je a ajiye shi, a baro shi can. Wataratan fi qadahi, wani lokaci ɓatanci. Wataratan fi sidiqin, wani lokaci a faɗi gaskiya. Wataratan fi kadhibin, wataratan ya tagazzalu, wani lokaci ka same su da waƙan batsa. Haka karantarwa annabi take? Ba haka annabi yake ba. Magana ta duka la yantiqu anil hawa. In ka ga magana wahayi ne. Wa ukhra yaskharun, wani suna izgilanci. Wa marra yamrahun, wani lokaci murna kata da dariye dariye da shewa da menene. Wannan bambance majalisar annabi sai dai katar da kuka. Wa adana rasulullahi ce mau'izatan wajilat minha alqulub. Wata rana annabi ya mana wa'azi, hankali ya tashi. Wa zarafat minha aluyun, ido ya zubar da hawaye. Ɗalibai, kan kuma da majalisun korin caɗi-caɗi wajen wasa da dariya, wanda ya ba nan dariya a in ma ba a yi ba da dariya ba, shi kuma ya mai da abu dole sai an fashe da shewa. Sallar santa majalisa ta saba da majalisar annabi. Majalisar annabi sai dai kaga an tashi kowa ya yi jina-jina, ba jina-jina da jini ba, hankalin kowa a tashi. Kai, in ba Allah ya fitar da mu ba, kai jama'a, halaka fa za mu. To saboda kan ba haka karantarwa annabi take ba. Majalisan annabi ana ba mu labari, kowanne mu da ya karanta, tsuntsu na iya sauka akan majalisar yadda muke zaune ɗin nan. Ma'ana saboda ni na daɗe ban gane me ake faɗi, na riƙe fassarar majalisar annabi tsuntsu zai iya sauka, amma ba san siffar sauka tsuntsunan ba. Saboda ba waye waye, ba haka ba haka ba kallon haka, haka kake zaune, in haka kake, haka kake tsaye cak. Tsuntsun ya shiga falo ya duba, ba yawan motsi, ba yawan kaza, sai ya sauka ka faɗanka. Sai dai in yi ji ɗan laushi laushi sai ya canza go, in yi ji ɗan laushi laushi sai dai ya canza go. Amma ba tsuntsun ke damun ka, mai annabi ke faɗi, mai annabi ke fita daga bakin annabi, kada ka yi asarar kalma. Mu ko yanzu za ka iske wai in za a yi karatu kusan sai an aje mutum nan, an aje mutum can, an aje wancan nan, an aje wannan nan, ana ma cikin haka lokacin zan ka kai ya kamata ka datsa karatun kai magana. Ga ma'aikatan, ga menene, in za a yi karatu sai an babu na ɗin mutane. Wani abu ne ba muke so mu koya, mun yadda ba mu iya shi ba, za mu koya shi, dole ne mu yi da'a abu. Majalisar Imamu Malik an ce sai ka shekara baka iya tambaya ba, shekara dama wuri take yi. Ballantana ka je ka yaba kowane abu, ka yaba ka yaba, in ka yaba ɗaya ba ka ƙara biyu. Wata fi sidiki mawaka kenan, wataratan ma fi kadhibi, wataratan yatagazzalun, wa ukhra yaskharun, wa marra yamrahun, wa awinatan yahzanun. Wani lokaci su yi waƙan bakin ciki. Fala yastakiru lahum qara, mawaka ba su da wani takamaimai. Wala yathbutuna ala halin min al ahwal, ba su tabbata a wani matsayi daga cikin halaye. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. Mawaka maroka, ainihin mawaka sukan faɗi abin da ba su iya aikata. Ai hadha wasfu shu'ara. Annabi ko yana faɗi na aikata duk abin da ya faɗi. Kun ganin ma akwai damu. Ya magada annabawa, ya kamata duk abin da za ka faɗi to ka tashi a kwatanta shi, in ma ba zai kwatantu ba ka nuna wa al'umma ce to gaskiya ni dai na kasa. Ga karatu ya fito amma mun kasa aiki da shi. Allah ya kawo mana lokacin da za mu yi aiki da shi. Allah ka ba mu ƙarfin mai aikin ɗin, domin kada wa zama daidai da mawaka su ke faɗin abin da ba sa aikatawa. Malamin addini, in dai kai malamin addini, duk abin da ka faɗa mutane kai za ka fara aikatawa. Wani misali mai kama da holoko, ko ne kuka ce za ka yi sauka karatu, Kuna so a baku taimako. Ko? To, shikenan. Shugaban makaranta a je naka. Ganawa a matsayina na shugaban makaranta 5,000. Duk wani malami 3,000. Shugaban makaranta 5,000. Ana da malamai 60, 3,000. Haka 185. To kaga 185 ko mai gabatarwa shi wanda aka ce shugaban neman taimako, to jama'a, yanzu muna so za mu ƙara aji a wurin nan. Ko kuma ga filin nan an mana kuɗinsa mun kasa biya, amma muna son a haɗa taimakon nan a nan. Shugaban makaranta ya ba da kaza, malamai sun yi 3,000 uku, ba da baki suka faɗi ba, ga su. Saboda haka nan kaga sai mai gabatarwa. Shi kuma a matsayinsa na mai gabatarwa ba a da buƙatar cek. Hatta mu a musulunci a yanzu ba mu yadda da ture-turen nan na banki ba, ka ku yadda da shi a ba ku a hannu. In kuɗinka ne na banki, riƙe kayan ka kai ta ci. Allah zai ba mu wanda za mu aiki da shi. In dai naka ne wani, riƙe kayan ka, ba ku da kan ce eh. Ko muna da shi ba za mu baka ba. Zo cikin jihar maimakon ka ce to na tura muku miliyan 3. Sun shigo in je kwashe wasu daga baya kuma wa ya sa abin da ya shirya. So daga nan zo wannan da miliyan 3 ɗin a hannu ba mai iya karɓar su. Miliyan 3 ta shigo na a ce wani mutum zai karɓa, zo ka karɓa. Har neman taimakon za mu yi ka karɓa. Kai kana da zuciyar da za ka karɓa, mu muna da zuciyar za mu kare ta. Ba halar ɗinmu ne ba. In mun mutu akan wannan miliyan 3 ba aljanna za mu je ba? Mai karɓa zai karɓa. Ai ba wani magana wani zai karɓa. Zo da su a fili ƙwaya gari. Ga shi nan abu ga su dubu miliyan 3 je kawo mana su. Don mai karɓa zuwa karɓa. Me aikin mu? In ba mu tashi mu kare wayannan kuɗi ba, ko da me za ka zo da shi? Muna da Allah mu. Saboda haka nan take a lokacin kai ne gabatarwa, kai magana ka tun da kaga abin da gaske ne, wannan magana shi duk wani uban yaro ga abin da zai yi. Kai yaran ma a bar yara su ku yi karatu, ku ga yadda iyaye ke aiki. Ala bashe ko in za ku yi aiki nan gaba mutum ɗaya ma zai yi ta. To da za a yi haka sai kaga taimakon ya canza misali. Ai ku da kanku kun canza wannan ko inda aka ce me 80 da 85 ɗin nan inda aka ce za a ga wani abu. A wasu kuke son koyi musu abun nan, a yi wasan kwaikwayo ga mai kyauta, a yi wasan kwaikwayo ga mai rawa, a yi wasan kwaikwayo ga mai kaza, a yi wane ne, a sun iya larabci, sun iya su haddace, su yi, su yi, su yi, sun iya turanci ma, wani ya zo su ma su yi turanci, to ga makaranta, ga turanci, ga larabci, ga hadda alƙur'ani, ga kaza, amma ba mu da fili. Ku kawo kuɗi, ka yi yan 419. Yan damfara ne ku. A fito da su a yi haka gane kaga kuma Allah ba zai masa ya sa taimako. Wannan iya inda aka ware in polotin da ƙarshen ta wa'annan kuɗin. Ainihin wani ma zai ce to yanzu wannan kuɗin da aka tara da Allah a je a fara gini, ni na sai wurin. Amma ba mu sa shi ma jika ba, mu ba ma sa rai gare shi, da wannan kuɗin za mu sayar. Saboda haka nan ta ƙolo na ma la ta faru. Ta kuwa madamfara ne ku. Annahum tukalifu aqwaluhum af'alahum. Maroƙa kenan. Ainihin maganganunsu na saba wa ayyukansu. Fa idza sami'ta sha'ira yatagazzal, in ka ji mawaƙi na maganan soyayya da wata bilgazalin raqiqi, qulta hadha ashaddu an-nasi garama. Wannan mazinaci ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, ashe ba ɗaya ya shige ne kawai. Ƙarshen ta yana nan da iyalansa da matan shi. Wa qalbuhu farigun min dhalika, zuciyarsa ma ba ruwan shi da wannan soyayya kwata kwata. Wa idza sami'tahu yamdahu, in ka ji na yabo, aw yadhummu, qulta hadha sidqu. Nan ko ba ɗaya, wa huwa kadhib. Wa taratan yamdahu bi af'alin lam yaf'alha. Wani lokaci zai yi yabo ya tamaddahu, zai yabi kansa da wasu ayyuka ko bai aikata ba. Wa turukin ya bar kaza lam yatrukuha. Wa ƙaramin yayi wani aikin alheri lam yahum haula sahatihi.
Wa shaja'atin, zai ba da labarin jarumtaka ya alo biha alal fursani, ya haura dakaru nan kuwa kila ba ko fagen yaƙi bai iya shiga ba. Wa tarahu ajbanu min kulli jabari, ƙasar da shi matsoraci ya fi dukkan wani matsoraci tsoro. Hada wasfuhu, fanzur hal yutabiqu hadha ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-rashid al-bari. Wannan ka duba ya dace da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai shiryatarwa, wanda Annabi Muhammad ana maganan ainihin jarumtaka, shi a baya ake bin sa yaki, kuma bai riƙon makami, bai wuce yana riƙe da bulala ko yana riƙe da wata 'yan sanda ko yana riƙe da irin wani ɗan mashi da ake kafawa a gaba, ba ma na faɗa ne ba, saboda faɗan da ake bai ɗauke shi bakin komai ba. Zuciyarsa a nitsi take. A fashe gashi an shirya a za a tsara yaƙi, in yaƙi ya ɓaci ga inda za a fitar da shugaba, wanda ba wanda ya san wannan tsarin sai dai yan yaƙi, sai shugaban. Amma Annabi Muhammadu in yaƙi ya ɓaci ma bai fita wurin. Ko Uhudu an shirya inda zai fita, ga hanyar da zai bi fita, sai ya ƙi fita, ya tsaya na ilayya ibadallah, gani nan bayin Allah, ana neman a rufe bakinka kada a san kai ne a wurin, bita nan sun ka fita, ya ce ina. Wannan wanda ya karanta tarihin yaƙe-yaƙensa zai tabbatar maka Annabi ashja'ul alami alladhi yattabi'uhu kullu rashidin, wanda duk wani shirye yake bin sa, wa mutadi alladhi qad istaqama ala al-huda, ya tsaya bisa shari'a, wa janabar rada, ya nisanci duk wani halaka, walam tatanaqad af'aluhu, ayyukansa ba su taɓa saɓawa ba da magana shi. Abinda ya aikata ɗin nan shi zai gaya maka, abin da ya gaya maka shi zai kaga ya aikata maka. Walam tukhalif aqwaluhu af'aluhu, maganganunsa ba su taɓa saɓawa ayyukansa ba. Kuma an ce ulama'u warasatul anbiya. Wannan siffa ana so a ganta ga malaman addinin musulunci. Ƙalubalen alladhi la ya'muru illa bi khairi, bai ba da umarni sai da alkhairi, wala yanha illa 'anil shar, bai hana sai mugun abu. Duk abin da kaga Annabi ya ce aikata shi alheri ne tsantsa, ko kuma alherin da ke ciki ya fi sharrin yawa. Duk abin da kaga Annabi ya hana sharri ne zalla, ko kuma sharrin da ke ciki ya fi alherin yawa. Wala akhbara bi shay'in illa sidiq, bai taɓa ba da labarin wani abu ba sai abin da yake tabbas ne. Wala amara bi shay'in illa kana awwalu fa'ilina lahu, bai yi umarni da wani abu ba face shine farkon aikata shi. Da duba lokacin da za a haɗa haka ganuwa, ana neman za a fara gana, sai gashi da digashi sai kai bukatan ku malamai. Za a gyara makaranta, kai ne za ka fara fitowa da manjagara. Ana son za a kwashe wuri kaza, kai za ka fara shiga. Masai ɗin ku ta tushe, ba ku da kuɗin kwashewa, kai za ka fara faɗawa ciki ka naɗe wandonka, ka cire dogon riga nan. Maganar rawani sai a masallaci. Ka fara shiga tukuna, ka kamfato da tsotsotsin da komai ka ja ka kai. Yanzu za ka ga ɗalibanka sama da kowa ya shiga ciki, wanda ma bai shiga ciki ba sai kaga ɗoyin ma an daina jinsa. Na wajen ce ya kamata a kwashe, bai kamata ba, kun ga an yi ruwa yanzu ta cika, ga tsotsotsin cikin makaranta, to mai kake nufi, wa zai zo shiga? Ku zo mu shiga gaba ɗaya. Wannan shine Annabi Muhammadu, wannan shine karantarwa Annabi Muhammadu. Wala naha an shay'in, bai hana abu ba, illa kana awwalat tarikina lahu. Fa hal tunasibu haluhu hala shu'ara'i? La. Halinsa bai dace da halin mawaka ba, aw yuqaribuhu am huwa mukhalifun lahu, ko ya saba musu min jami'il wujuhi. Fa salawatullahi wa salamuhu ala hadha ar-rasul al-akmal wal humam al-afdal abad al-abidin wa dahr ad-dahirin, alladhi laysa bi sha'irin wala sahirin wala majnun, Wala yaliqu bihi illa kullu kamal. Aya ta 227. Walamma wasafa shu'ara, lokacin da ya siffata masu waƙa bima wasafahum bihi, istasna minhum, aka togace wasu mawaka, man amana billahi wa rasulihi, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu wa amila salihan, suka yi aiki nagari, wa akthara min dhikrillah, ya yawaitar da ambaton Allah, wa antasara min a'da'ihi al-mushrikin, yayin ya agaza ya nemi nasara ya mai da martani daga makiyansa mushrikai, min ba'di ma zalamu, bayan an cutar da su. Fasara shi'ruhum, waƙansu sai ta kasance min a'malihim salihah, daga cikin ayyukansu nagari, wa athara imanahum, kuma alamomin imanin lishtimalihi, saboda waƙan ta tattaro ala madahi ahlil imani, yabawa ma'abota imani, wal intisari min ahli shirki, da neman nasara akan yan shirka, wal kufri wal dhanbi والذب عن دين الله, da kare addinin Allah, wa tabayyinil ulumin nafi'a, da bayyana ilmomi masu amfani, wal hathi ala al akhlaqil fadila, da kwadaitarwa bisa halaye na gari. Faqala illa alladhina amanu wa amilus salihat wa dhakara Allah kathira wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ai ila mawqifin wa hisabi, zuwa matsayi da matsayinsu da hisabi da za su samu. La yugadiru sagira wala kabira, ba za a bar kankani ba ko babba sai an musu hisabi da shi, illa ahsaha wala haqqan illa stawfahu, ba wani gaskiya face sai ya cika masa shi. Walhamdulillahi rabbil alamin. To, sura ta kare, lokaci ma ya kare, azumin ma ya kare.
Akramakallah.
Na'am.
Inda aka ce fa salawatullahi wa salamuhu ala
Na'am, ina jin ka.
Inda aka ce fa salawatullahi wa salamuhu ala hadha rasul.
Dalla dan kusa in ya ji ni ba dan jami'i ne ba. Eh, shi ne ke son ji ai.
Inda aka ce fa salawatullahi wa salamuhu ala hadha rasul al-akbar.
Na'am, fa salawatu wa salamuhu ala hadha rasul al-akmal, na'am.
Kalmar wal humamul
Babba, babban mutum shine al-humam, babba shugaba al-afdal.
Karamakallah.
Na'am.
Tambayoyi. Wannan yake tambaya, akaramakallah, idan sallah ta yi tsayi wani lokaci sai zuciyar shi ta tunani da saƙe-saƙe, to ya ya kamata ya yi?
Eh, wannan kawai zai dawo da shi kan sallah, sai ya mayar da tunanin wurin Allah. Ya kawo lahira, ya kawo Allah. Ai lokacin da yana tsaye ne yana neman ainihin yadda Allah da tsayuwar.